'Ya mace bata cika ba idan ubanta bai siyan mata shanu ba. Akwai wata ƙaramin ƙauye ana kiranta Tari. Ɗaya daga cikin al'adunsu shine kowane uba dole ya siya shanu idan matarsa ta haifi na mace. Yarinyar da aka haifa ya kamata ta yi girma tare da shanun, tana kula masa kuma ta tabbata ya yi girma sosai. Dalilin shine idan yarinya ta iya kula da shanu haka, ya nuna komai da aka bata za ta kula da shi kuma za ta kula da maigidanta sosai. A ranar aurenta tare da maigidanta, shanun ne za a yanka a yi babban biki a ƙauyen, mutane su zo su ci kuma su sha. Mata da yawa ba sa ɗaukan ci da shan shanayensu da wasa, da shike kowace mace na so a ce shanunta shine ya fi babba a ƙauyen. In har kuma baka yi sa'a ba, shanunka ya mutu kamin lokacin da zaka samu miji, ai ko naki ya ƙare, saboda babu namijin da zai sa kafa a gidanku ko babu wanda zai zo neman aure. Labari zai bazu a gari, za a ce ba za ki iya riƙe miji ko gida ba. Kowa fa na ji da shanunsa. Idan shanu na rashin lafiya sai ku ga yanda ake guje-guje nan da can a tabbata shanun nan ta warke ko kuma babu abin da ya same ta. Rufaida ta yi girma cikin ƙauna da shanunta. Ta ba shanun nan suna Lula. Lula ta shaƙu sosai da Rufaida, da har idan ba Rufaida ta bata abinci ba, ba za ta ci ba. A lokacin da Rufaida ta isa aure, maza da yawa sukan zo neman hannunta da aure, amma duk sanda suka zo, sai ta kore su ko kuma ta yi musu abin rashin kunya. Tunanin da ke ɗaure mata zuciya shine idan ta yarda ta aure ɗaya cikinsu, dole za a yanka Lula a ranar biki. Da soyayyan da take da shi ma Lula, ba za ta taɓa yarda irin wannan abin ya faru da ita ba. A lokacin da 'yan tsaranta da ƙawayenta suka fara aure, iyayen Rufaida suka fara matsa mata cewa ta zaɓi ɗaya cikin waɗanda suke zuwa neman ta ko kuma su yi mata auren dole. Sai wata rana mahaifiyarta ta kira ta gefe su zauna su yi magana ta gane dalilin da Rufaida ba ta son aure. Sai Rufaida ta bayyana mata ita ba auren ne ba ta so ba, amma yanda aka ce dole sai an yanka shanunka a ranar bikin, gaskiya wannan bai kwanta mata a zuciya ba. Sai mahaifiyarta ta fashe da dariya ta ce, "Ke Rufaida, kar ki bar kowa fa ya ji wannan maganan a wannan ƙauyen. In ba haka ba, za a yi miki auren dole kuma a gabanki a idonki za a yanka Lulan nan." Sai mamanta ta fara bata labaran matan ƙauyen a da ta lokacinsu da suka yi soyayya da shanunsu har suka ƙi su yi aure. A lokacin sai sarkin ƙauyen ya sa aka yayyanka su shanayen nan a gaban matan kuma aka yi musu aure a wulakance. A daren ranar Rufaida ba ta yi bacci ba, ta yi ta kuka har gari ya waye. Sai ta ji kamar ta ɗauka shanunta ta gudu daga wannan ƙauyen. Amma idan ta gudu ina za ta je, yaya za su yi rayuwansu? Wata rana ta kai Lula cin ciyawa a cikin wata ɗan ƙaramin daji kusa da wata ƙauye kusa da su. Suna nan a wurin sai ga wata mota ta zo. Wani ɗan saurayi ne ya fito daga motan. Yana ɗan bincike a kan hanya ne. Ya rasa hanyar da zai bi ya shiga ƙauyensu. Sai Rufaida ta yi masa kwatance. Amma kyan Rufaida ya rufe masa ido, ya kasa kawas da kansa ko bayan da ta gama masa kwatance. Sai ya ce mata zai so ya san gidansu, zai so ya sake ganinta. Amma Rufaida ta ƙi ta bashi amsa. Sai ta kunce Lula suka kama tafiya. Bai ce mata komai ba, ya bari da ta sha gaba, a hankali ya bi ta har ya gane gidansu. Ana kiran shi Rashid. Bayan kwana 2 sai ga Rashid a gidan su Rufaida, Ya zo da su kyauta mai yawa. Kuma bai zo shi kaɗai ba, ya zo da mutanensa. Cewa sun ga matan da suke so kuma sun zo neman hannunta a aure. Iyayen Rufaida sun yi farin ciki sosai, da shike duk cikin su samari ma da suke zuwa neman ta, babu wanda ya taba zuwa da irin wannan bala'in yawan kyautan. A yanda suke a wurin, magana ta riga ta bazu cikin ƙauye cewa akwai wasu a gidan su Rufaida sun zo neman hannunta da aure kuma sun kawo kyauta masu yawa. Iyayen Rufaida suka tambaye ta ko ta san Rashid. Ta ce musu ita bata wani san shi ba, kawai dai ta taba haɗu da shi sau ɗaya da ta kai Lula cin ciyawa. Sai suka tambaye ta, amma to yanzu ya ce yana son hannunki da aure, kin yarda? Sai ta amsa cewa ita gaskiya ba ta son shi kuma ba ta yi shirin aure ba. Amsan da ta bayar ya ba kowa mamaki da ke zaune a wurin. Cikin haushi sai ubanta ya ce, to bari in gaya miki, ko kin ki ko kin so, dole sai kin aure shi wannan Rashid ɗin. Rufaida ta fashe cikin kuka sai ta gudu waje. Uban Rufaida ya ce ma Rashid kawai su je su shirya da mutanensa, za a faffada musu duk abin da ake buƙata game da su. Rashid ya je ya same Rufaida a waje, tana kuka ta gefen Lula. Sai ya zauna a kasa tare da ita, ya tambaye ta me dalilin kukanta, me yasa ba ta so ta aure shi. Sai ya ce bari ya yi mata alkawali, kilan wannan zai kwantar da hankalinta. Ya mata alkawali zai kula da ita, zai so ta har abada, kuma zai yi duk abin da zai iya a matsayin mijinta. Gwargwadon ƙarfin da Allah ya basa, zai yi duk abin da zai iya ya tabbata ta samu rayuwa mai kyau da kwanciyar hankali. Sai Rufaida ta ce da Allah ya tashi ya bata wuri, wa'innan duk ba shi ya dame ta ba. Sai ta bayyana mashi kan al'adansu kuma ta faɗa masa ita gaskiya ba za ta iya barin wannan shanunta Lula ba, wai ta kan aure. In har aure ne zai raba ta da wannan shanunta, ta gwammace ta zauna duka rayuwanta babu miji. Magananta ya ba Rashid mamaki. Bai taɓa haɗuwa da mutum mai kaunan dabba har haka ba. Kaunan da ta nuna ma Lula sai ya sake burge Rashid. Saboda haka ma sai ya ce to shi zai yi komai duk abin da zai iya a ƙarfinsa ya tabbata ya aure Rufaida. Sai ya ce mata idan ta amince ta yarda ta aure shi, zai iya tabbata babu komai da zai sami Lula har lokacin aurensu. Sai Rashid ya koma ya faɗa ma ita baban Rufaida cewa su a al'adansu ba sa cin shanu a ranar biki. Akuyoyi suke ci ko kifi ko kaza. Amma da shike ya gane wannan ne al'adansu, a maimakon a je yanka Lula, sai ba da kyautan shanaye guda 500. Da baban Rufaida ya ji wannan maganan sai kansa ya juye. 500? Cikin mamaki. Sai a nan a take ya yarda al'adan nan ma ya ce masu to ba komi, ba damuwa. Ai sai ta ɗauka wannan shanun ta Lulan ma su tafi inda suke so su je, babu komai Rashid. Da Rufaida ta ji wannan maganan, haba! Sai ta ji wata farin ciki a jikinta, ta yi murna sosai, ta durkusa ta yi ma babanta godiya. Shi ma Rashid ya yi farin ciki sosai, haka nan ya tafi da mutanensa. Aka yi magana sosai da babu kyau a kansu a wannan ƙauyen. Babu irin gulman da ba a yi a kan Rufaida ba da ubanta, cewa la'ana ma zai bi ta har gidan mijinta. Uwar Rufaida ba ta da matsala da abin da aka yi, ita dai ‘yarta ta samu ta tafi gidan mijinta kuma ta samu kwanciyar hankali da masoyinta. Uban Rashid mai kuɗi ne sosai, cikin kyautan da aka ba iyayen Rufaida shine su shanaye, gidaje, zinariya da damin kuɗi. Gashi kuwa baban Rufaida mai kwaɗayi ne, gaskiya ya yi murna sosai. Aka sha babban bikin Rufaida a ƙauyen Tari. Hakanan Rufaida ta tafi gidan mijinta tare da shanunta Lula. Sun yi rayuwa har sanda Lula ta mutu.
Rashid kuma ya cika alkawalinsa, ya tabbata Rufaida na cikin kwanciyar hankali da farin ciki, ya nuna mata soyayya sosai, ita ma ta yi masa biyayya, ta nuna masa ƙauna. Allah ya albarkace su da 'ya'ya kuma sun yi rayuwa mai kyau. Ƙarfin zuciyar Rufaida ya buɗe ma sauran matan ƙauyen Tari hanya. Aka zubar da wannan al'adan cewa dole ka yi girma tare da shanu, kana kula ma shanu. A lokacin mutane suka gane ko an yanka shanun ko ba a yanka shanun ba, babu abin da zai faru da mutum. Mata da shanayensu suka mutu su ma sun samu dama sun samu mijin aure. Wa'inda ma ba su da shanu duka sun samu sun yi aure. Labarinmu mai zuwa ranar Juma'a ana kiransa Hajiya Mai Zobo. Na gode sosai da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi ƙoƙari ku yi commenting in ji ra'ayinku da tunaninku game da wannan labarin. Kar ku manta ku danna min like button kuma ku kunna notification button ɗinku, idan sabon labari ta sauko ku samu cikin na farko da za su ji. Kuma kar ku manta ku yi subscribing, ina da labarai masu daɗi. Wa'inda kuma sun yi subscribing, na gode muku sosai, ku tuna ina kaunanku. Allah ya ba mu sa'a, na gode. Thank you. Bye.